Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyan mu a tashar mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryenmu masu tarin albarka. Insha Allahu a yau ina da wani ɗan taƙaitaccen bayani ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce duk mai waya ƙirar Android ya tsaya ya kalli wannan bidiyo tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Wannan ko bayani ba kowane ba ne face wasu application waɗanda a halin yanzu aka fi yawan wato leƙen asiri da su. Su waɗannan application ƙwara biyar ne, waɗanda suka haɗar da XOS Launcher da HIOS Launcher da Phoenix Browser da Aha Games da Kobo Launcher Easy Themes. To su waɗannan application a yanzu a binciken da aka yi an gano cewa an fi yawan kutse a cikinsu, ma'ana an fi yawan kutse ta hanyar su. Domin kuwa su waɗanda suka tsaya suka ƙirƙiri waɗannan manhajoji sun yi su ne kawai da wata manufa. A zahirin za ka ga aikin da suke yi ya sha bamban kuma da abin da suke wato ɗaukar bayanai a kan shi. Su irin wato ayyukan wannan mugunyar manhajar na iya kasancewa masu sauƙi kamar sauya tsarin wayar hannu, ma'ana themes kenan, amma kuwa na iya kasancewa masu hatsari inda suke satar kalaman sirri wato password da bayanan mai wayar da ya adana a cikinta. Sannan su waɗannan manhajoji mafi yawancinsu an saka su ne a cikin Play Store. Sannan kuma su waɗannan manhajoji wato baya ga haka akwai kuma wata manhaja wadda ake ce ma wato .com Android FM Radio, wadda a fuska tana kama tashoshin rediyo samfurin FM ne, amma an gano cewa ita ce aka fi satar bayanai daga wayoyin hannu wanda yawansa ya kai kashi 99.8% a cikin ɗari. Saboda haka ya kai mai kallon wannan bidiyo, in dai har ka ji wannan bayani, to ya kamata ka ɗauki mataki. Matakin kau da ya kamata ka ɗauka a kai shine na yin taka tsantsan wajen amfani da waɗannan manhajoji. Domin kuwa inda matsalar take, mafi yawancin waɗannan manhajoji da na faɗa muku, mafi yawancinsu kamfanin da suke wato haɗa wayoyi, ma'ana suke ƙirƙirar wayoyi, mafi yawancinsu su suke saka waɗannan manhajoji. Kamar in muku misali da XOS Launcher, za ku ga cewa mafi yawancinsu za ku ga cewa a ciki Gionee suna amfani da shi, sannan kuma ma'ana kamfanin Gionee kenan, sannan kuma kamfanin abin da ya shafi Infinix shi ma yana aiki da shi. Sannan sai HIOS Launcher, ita ma za ku fahimci cewa kamfanin Tecno mafi yawanci za ku ga in kuka ga tsarin Tecno za ku ga cewa HIOS Launcher ne take aiki da shi. Ban ce gaba ɗaya ba, amma mafi yawancin Tecno za ku ga HIOS Launcher ne suke amfani da shi. To a tsarin gaskiya su waɗannan application ɗin an yi su ne da wata manufa ta daban, ma'ana su waɗannan application za ku ga cewa a zahiri suna aiki da launcher ne, to amma a zahirin gaskiya kuma wato suna satar bayanan sirri na mutum. Saboda haka idan ka saurari wannan bidiyo ya kamata ka kiyaye, ka san yadda za ka yi amfani da waɗannan wato waɗannan manhajoji.